ثانيا بحب الزهراء سلام الله عليها. ثالثا بحب أمير المؤمنين سلام الله عليه. شكرا لكم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيد الخلق أجمعين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم المصطفى محمد وآل محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المنتجبين، وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ƴan uwa mu'minai maza da mata, lokacin ya nausa kuma ga mu ma muna kan hanya. Wanda ya fi wannan muhimmanci, akwai jigajigan malamai da za su tofa albarkacin baki akan wannan munasaba, kuma su ahali ne akan haka, namu kankan ba ne. Saboda haka, kamar yadda malam da ya gabatar da bayani ya faɗa, bisa tawalu'u yake nashi, ni kuma bisa itikadi na nake faɗin cewa waɗanda za su zo a bayan mu su gyara ɓarnar da muka yi. Akwai hadisi wanda aka kawo, Malam Sani kuma ya ce ya umarci duk wanda zai magana da ya sanya wannan hadisi ya zamanto shine mabudin magana da wannan kenan. Bayan din na gaisar da 'yan uwa gaisuwar musulunci, na kuma jinjina ma waɗanda suka shirya wannan majalisi da kuma waɗanda suka halarce shi. Sannan na gabatar muku da ta'aziyya mutanen Bauchi a rashin ɗaya daga cikin jigajigan abokananmu a wannan gari, wanda ni dai a iyaka sanina da wannan garin wanda zai kusan shekara 30 na san shi, kuma ban gushe ba ina da masaniya a kansa har gab da ya rasu, shine Malam Mujahid, wanda ambatansa ya kasance kullum sai ka ji abin mamaki dangane da shi. Ko jiya wani magana da Malam Sani yake gaya mana dangane da shi, irin cikawansa da addu'o'in da ya dinga yi, maganganun da ya dinga faɗa, sun tsaya cikin zukatanmu sosai. To Ubangiji Allah ya amshi wannan addu'o'i nashi, ya ɗaukaka matsayinsa, ya yafa kurakuransa. Ubangiji Allah ya rahamshe shi kuma ya ba da haƙuri ga danginsa da 'yan uwansa. To haka nan sauran kuma mamatanmu gaba ɗaya, waɗanda ko a lokacin wannan COVID-19 ne ko kafin nan, alal akhassi kuma da ambaton iyayenmu, malumanmu, magabata, Allah Ubangiji ya yafe musu ya kuma karɓe su kamar yadda suka yi hidimar mu don alfarman manzon sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Hadisin yana faɗi dangane da wanda Malam Sani ya umarce mu da mu karanta, yana faɗi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya faɗa cikin ruwaya. Wannan ruwaya ɗin Dailami ya fitar da ita, kamar yadda Suyudi ya kawo a cikin fiye da talifi ɗaya daga cikin talife-talifansa, amma wanda aka fi ambato Jami'u Sagir. To sannan ruwaya ce da ta fito daga Amirul Mu'minin salamullahi alaihi ta hanyoyin 'yan uwan sunna, wadda take umarni da a ladabtar da 'ya'ya, addibu auladakum an salasa khisalin, ku ladabtar da 'ya'yanku sifofi guda uku: hubba nabiyyikum, son manzanku, wa hubba ahli baitihi, da son mutanen gidansa, ko kuma hubbi nabiyyikum, son annabinku, wa hubbi ahli baitihi, da son mutanen gidansa, wa tilawatul Qur'an, da karatun Alqur'ani. Duka wayannan sun inganta ta hanyoyin guda biyu na tahqiqi. Amma kamar yadda Malam Sani yake faɗin cewa an san na farko da na ƙarshe, ku ladabtar da 'ya'yanku, son annabinku, son mutanen gidansa da karatun Alƙur'ani, son manzon Allah an san shi. Ina ganin cewa A cikin wannan ruwayan da jerin wannan ruwayan ba su da bambanci duka guda uku, wato suna da nauyi da hajjami guda ɗaya. Kuma Jonas yana nuna sassauci da guda ɗaya, sassauci ne da duka da sauran, sassauci da Alƙur'ani, sassauci ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sansa, sassauci da san manzon Allah sassauci ne da san ahlul baiti, sassauci da san ahlul baiti sassauci ne da karatun Alƙur'ani, kuma sassauci ne ga san manzon Allah. A wanda hakan yake nuna cewa karatun Alƙur'ani ba shine wani keke taɗi na karatu rai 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 ba. Duk da a cikin wasu daga cikin ruwayoyin, musamman na Jami'u Sagir, ana faɗin cewa manzon Allah ya faɗi cewa ya keɓe ambatan maɗauka Alƙur'ani, mahaddata Alƙur'ani, da cewa suna inuwar Allah a ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Sannan idan muka kalli, na ɗan yi sassarfa ɗan binciki menene masu guduman dukan hadisai suke da shi, sai na same su kuwa kamar yadda na yi tsammani. Har da yanzu ana tambayar shi menene ingancin hadisin addu'a ala dukkan shi, la yasah. Zance kare daga nan, la yasah, bai inganta ba. Albani ya sanya shi cikin da'ifan hadisai. Saboda haka ɗabi'ance masu irin sassaucin gani da ƙaunar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wannan ba zai inganta wurin su ba. Kuma ratsewarsu zuwa ga ilimin hadisi ta fuskar inganci da rashin inganci da kutsansu akan tafsirin Alkur'ani, duka wannan ne manufa din, shine a nesanta mutane daga manzon Allah. Ba ina taɗin cewa duk wanda ya yi intima'i zuwa wannan makaranta din da wannan manufansa ba, a'a, muna taɗin cewa asasin assasa irin wannan tunanin din shine asasin a nesanta al'umma da manzon Allah. Wanda ya shiga makarantar ya sani ko bai sani ba, dan ni ma na taɓa shiga, ni ma na yi wannan makarantar, amma ba mu sani ba ne. Kuma lokacin da muka sani sai kuma muka ce to a'a, ba za mu yi ba, tare da cewa inda muka tsaikon gidanmu, tsaikon abokanmu, tsaikon inda na rayu, inda nake rayu a lokacin da na yi tuma'i, gaba ɗayan shi na wancan makarantar gaba ɗayansa. Ko mahaifiyarmu da take a ɓangaren ɗariƙa da Tijjaniya ba ta tare da ni, ban zauna ma tare da ita ba tun na ƙarami suka rabu da mahaifina, da aka wanta shi tare da ita, tana wani wuri daban, wata duniya daban. Da kaina na je na neme ta daga baya, sannan kuma jefi jefi nake zuwa, ba kamar na zauna da ita ba ne ba. So inda na zauna da tsaikon da na zauna da inda na tashi da inda aka sa an ma cire na a makaranta saboda irin wancan makaranta. Ina tsakiyar karatu a Zaria aka zo aka cire ni saboda a 1979, saboda irin wannan makarantar ta bayyana a lokacin nan. So tafiya ce wadda aka assasa ta, yau kuma muna kallo akan a raba mutane da manzon Allah, kuma a raba su da hakikanin karantarwar Alkur'ani. Da haka wannan hadisin da ya jera su guda uku kamar hadisin sakalai ne, yadda Imam Ar-Rahil ya faɗa cewa jona ahlul bait da Alkur'ani yana nufin cewa babu isnaniya tsakaninsu. Hakikanin bin Alkur'ani shine bin ahlul bait, hakikanin bin ahlul bait shine asalin bin Alkur'ani. Kun ga Imam Ar-Rahil hatta a cikin wasiyar shi yayi wata ishara ne kama da haka. To sun karyata hadisin, wannan ba shine babina ba, dama na riga na san za a yi wannan. Saboda haka lokacin da na je daidai dan ya zama mun hujja da dalili ne. Saboda haka sun karyata shi, sun sa guduman dukan shi, sun buge shi, kuma babu mamaki. A nan nake cewa mu ta wurin mu Shahar ya fitar da shi a cikin Mizanar Hikima, kuma ya dangana shi zuwa ga ɓangaren yan uwa suna hanyoyinsu da ɓangaren a mabiya shi a duka akwai wannan ruwaya. Ta ɓangaren mu addibu auladakum ala thalathi khisalin hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atil Qur'an, iyakan nan gurin. To amma ta hanyoyin yan uwa suna zo da sigogi mabambanta, ɗaya daga cikin amma duk ma'anarsu ɗaya. Ɗaya daga cikin sigogin shi shine wannan tare da ƙarin wancan abin da na faɗa. Suyudi ya kawo ɗaya daga cikin littattafansa na faɗi Jami'ar Sagir, to ya kawo a cikin Ihya'ul Mayyit bi Fadail Ahlul Bait, a shafi na 4, dan ƙaramin littafi ne. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon cira tashi zuwa harshen Hausa.
Tare da nassosin hadisan da Larabci, Raya Matacce da Ƙaunar Ahlul Bait sunan littafin kenan. Shine hadisi na 46, ya ce Dailami ya fitar da shi daga Ali alaihi salam. Ina ganin wannan silsilar ce ta sa suka ce rauna ne, tare da cewa raunin hadisi a hadisai sahihai ba su da yawa. Idan ka ɗauki wanda aka yi musu hukuncin siha, sai na biyu, martaba na biyu shine hasani, a banda kashin farko wanda yake tsakanin hadisi mutawatiri da hadisul ahadu. To hadisan ahadu sune suka kasu dama zuwa sahihi, hasani, da'ifi. Da'ifi kuma shi yana da rarrabe-rarrabe mai yawa, sun kai 27 zuwa 30. To mafi ƙarancin daraja a cikinsu shine maudu'i. To inda aka ce hadisi ba maudu'i ba ne, abinda aka ce in aka ce da'ifin hadisi ne, yana da iya mazama mai martaba annan sama, yana iya zuwa mai martaba na ƙasa, ya danganta. A baya nufin cewa ba a aiki da shi, saboda idan ka cire hadisai da ifai a cikin littattafan musulmi, sai zai zama addini kusan ba za ka iya yin shi ba, kuma ba abin da zai faru, saboda sauran hadisai sahihan hadisai ba su da yawa. Da ifan hadisan ana ƙara aiki ne akan isnadin su don a tabbatar da abin da yake makabuli, abin da yake marfudi, kuma a yi rafazinsa, a ƙi karɓansa. Abin da ke faruwa kenan, yana buƙatar ƙarin aiki ne akan aiki. To sannan siyasa kuma ta yi ta'asa ƙwarai kuwa, siyasar da ta zo bayan wanda akwai magana ta ƙarshen majalisina, wanda ta zo ta isolating Ahlul Bait alaihi salamu a cikin wannan al'umma din, ta aje su a wani mawkifi wanda shi ke fassara mawkifin da Malam Sani yake faɗa mana a gabatarwarsa, wanda na ɗauke shi a matsayin shine nafida ta mu gaba ɗaya, ta nan za mu kalli abubuwa. Ina ganin cewa muna da aiki gaba ɗayan mu al'umma masu Maulidin Manzon Allah, sufaye da kuma 'yan Shi'a, ya wuce na iyakokin maulidin nan. Wato bayan maulidi, na faɗe su a wasu gurare, muna buƙatar harkoki da ayyuka na ilimi waɗanda za a aje mana baya su masu zo su ɗora a kai, ko da ta hanyar sanya asasai ne, ta yadda na baya za su zo su ɗora a kai. Aikin nan na Maulidin Manzon Allah, in ka ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam za ka yi don ka kalubalanci irin wannan shedana wanda muke ganin tana ɗaukan sigogi da salo iri-iri, to wato ba ƙaramin aiki ba ne. Yana buƙatar haƙuri da turjiya, yana buƙatar kuma haƙura da ɗan kaɗan na duniya wani lokaci, da takaita da raga da yawan basussuka, saboda mu ci gaba da ayyukan. Wanda suke da ƙarfin kuma tattalin arziki, da wanda suke da ƙarfin influence, da wanda suke da ra'ayi, da wanda suke da fahimta ilimin zamani da ilimin addini gaba ɗaya, muna buƙatar fahimtar juna da ƙara aiki tukur a wannan babin. Wato ko daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, in za ka daga shi to kana so ka yaye abubuwa da yawa, shamaki da yawa. Don ka yaye wannan shamakin, manzon Allah in ya fara bayyana, tauraron sa ya bayyana, automatically tauraron wayannan a tsarkakan za su bayyana, saboda suna nan a cikin maganarsa. Kun dai ji abubuwan da malam ya faɗa, kuma kuna jin wasu abubuwa da suke fitowa daga bakunkuna daban-daban masu albarka a ɓangarorin ɗariƙar Tijjaniya, ɓangarorin ɗariƙar Kadiriya. A lokacin mauludoji za ka tarar da cewa zantuttuka ana yin su yanzu, kuna iya ganin su, kuna iya sauraron su ta WhatsApp ne, ta ina ne, an sauwaƙa hanya. To insha Allah irin waɗannan ayyuka muna fatan su bayyana, amma fa aikin ba ƙarami ba ne. Ba za mu iya mai da al'umma a bayan lailatul wadduha, ina ganin har tashin duniya ma su zamanta suna wannan sigar da za a iya ba za a zargi shi ba. Mu dama shi an ajiye mu a zargi. A bari ga muku wannan sirri daga cikin sirrika na wurin wasu, ba sirri ba ne. Tun ranar da na intima'i na yadda cewa to ni kam na ɗauki mazhabin Jafar Sadiq, karantarwa a gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ina jin garin ma da na fara zuwa nan garin. To ina ganin wannan ya kasance a wajen 1988, shine lokacin da na yanke, ba lokacin da na fara ba, lokacin da na yanke gaba ɗaya kenan, ƙarshen 1987 zuwa 88. To zuwa 1990-91, lokacin da na shigo ƙasanmu nan, na ga irin tarkibin zamantakewar mu da irin halin da muke ciki, kuma na gaya muku irin aikon da na tashi, sai na ce to bari in shiga makaina hukunci kafin wani ya mun.
A lokacin sai na yanke makaina hukuncin da ya fi kowanne tsanani, shine na yanke makaina hukuncin kisa. Suna na gawa, kawai lokaci ne ake jira. Kuma mutuwa na ba a hannuna take normal kowane ne ba, a anyone zai iya a yin attempting, anyone zai iya kai ni lahira. Kuma har yau haka nake, kuma har yau haka nake filin cewa mene, cewa idan ajali ya zo, to wannan aƙidar ita ce sila. A intima'i na da zaɓi na shine sila. Wannan dan ya nuna mana al'umma da kuma irin yadda muke raye ne. Tuhuma aka aje, da zaran ka bi yan gidan manzan, kai kar ka bi ma yan gidan manzan Allah, faɗi wani abu. Ai malam ya gaya mana yanzu shahadar Imam Hussein ya ba da masallaci, aka ce masallaci ya zama na shi'a. In aka yi dentin ɗinka shikenan. Da zaran an maka wannan hukunci din, to abubuwa ne masu yawa, wai ba zance ɗaya ba ne, ba iyaka na zargi ba ne. Jiya nake kallon mana sarkin yaƙi, mana Abdul Jabbar, mukan kira shi da sarkin yaƙi, dan sarkin yaƙi ne, ya gaji babansa har waƙi'a. Na kalli hotonsa, sai na ga fuskarsa, sai na ce Allahu akbar. Kaga suna neman su yi ajalin wannan yana yaro, na girme shi, mana ma girmuwansa malam gasu ne. Sai shi kaga suna neman su kashe shi yana yaro. Kaga yadda fuskar shi ta zama. Na farko yawan binciken, ba bacci wadatacce, dole ya miƙe da daddare roƙi Allah, ya nemi kariya ga Allah subhanahu wataala, sannan dole ya bi kuma usulubi na zahiri waɗanda su kuma su sharaɗin karɓar addu'a. Saboda ka abubuwa sun shiga ta kwakwalwarsa fiye da kima, simply saboda natijar bincike, abin da ya isa zuwa gare shi. To mu ma kuma shigen irin hakan ne. A duk wanda yake nan wurin, daga wanda ya bi hanyar Ahlul Bait alaihi salam, zai iya ba da wani experience kamar wannan ta ɓangaren rayuwarsa ko ta wancan. Don haka na aikin mai yawa ne, malam Sani. Wato za mu yi bakin ƙoƙarinmu, amma wannan abin takaicin za mu ci gaba da ganin shi, a ko shakka ba na yi, har zuwa ƙarshen mu dai rayuwarmu. Amma mai aikin da zai rage shi, sannan kuma waɗanda za su zo sai aikin da zai rage shi, har Allah subhanahu wata'ala ya kai mu lokacin da zai zamanto ba abin zargi ba. Amma a wani wurin ko kuna kullawa ne, a wani wurin ana kwancewa. Sannan harkar nifaka da harkar munafunci yayi yawa. Saboda haka nan wannan munafuncin da yawa yana warware abubuwa da yawa da aka kukulle shi, yana lalata abubuwa da yawa da aka gyara. To kuma wannan ita ce ɗabi'ar tafiya din. Zan tuna wani ɗan uwa a nan garin, ɗan nan garin ne amma ba a nan garin ba, a Sokoto mun je wani lamarin harkar Ahlul Bait alaihi salam. A na ga cewa jiya nake gaya masu malam wannan labarin, na ga cewa wani abu muka je, amma sai ya zamanto wannan al'amari da muka je, wanda muka yi waya da shi, a jarida ce za ta fito ta Ahlul Bait alaihi salam, wadda a Kano za a yi ta, amma a Sokoto za a buga ta. Da yawan mutane ba su san an fara ta a Sokoto ba, bancin ma yanzu da ke gaya muku. So wanda za su buga sai zamanto ba za su iya bayyana bugawan ba saboda sunan shi'a da take tattare da shi. Sai zamanto underground za a je a buga ba. Sai da muka shiga cikin gona a lokacin, kamar yanzu ne, dawa tana ƙasa, an cire masara, ruwa ya ɗauke, amma dai dawa tana nan. Cikin gonar dawa a nan muka shiga ana exchange kuɗi, a nan muka je a nan kuma aka kawo mana parcel parcel na mene, na takardu na wannan jarida din. A nan aka kawo mana, aka ce mu zauna a nan, za a kawo mana, in ya tafi sannan mu ba mu tafi. Na zauna a nan wurin, kafin ya tafi sai na ji hawaye yana zuba a idona. Sai na ce ma wannan dan uwa din, dan nan garin, sai na ce masa, "Oh, yanzu haka yaushe wannan abin zai tafi?" Sai yake cewa Ahlul Bait haka suka rayu under pressure. Ya ce komai kaga sun aiwatar, a haka suka aiwatar da shi, cikin wahala, cikin damuwa. Yau da na dan karanta wani abu dangane da tarihin, sai na ga hakan ne, salamullahi alaihim. Tun daga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, Ibn Qutayba yana faɗa a cikin ma'arifinsa, a cikin al-imamatu was siyasa, yana faɗin Imam salamullahi alaihi yan yi wani lokaci da ya je kabarin manzon Allah, ya faɗa kabarin yana kuka, yake ce me muke fuskanta a wurin al'umman ka ba Imam Ali alaihi salam, dan gatan manzon, ɗayan manzon Allah, sai da aka bi su, kakkashe su aka dinga yi. Ya zamanto a cikin al'ummar musulmi da a ce maka kana da alaka da gidan annabi, gara a ce maka kana da alaka da yahudu. Tarihi yana nan a rubuce, ba ni nake faɗan shi ba, wannan shine abin da duk musulmi suka yi. Laifi ne, kowa zai iya faɗan fassarar addini, ya faɗi ra'ayi a hadisi, ya faɗi fassarar alƙur'ani, amma su idan sun yi sai tashin hankali, ga sun fi kowa ilimi. Manzon Allah ya faɗa, an halicce su daga turbayata, an azurta su da fahimta na, ba za ku iya shiga gaban su ba don sun fi ku, sun fi ku sani, sun fi ku ilimi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku shiga gaban su, za ku bata, kar ku saura a baya, su suna nan su wani gurin, ku ku wani gurin, za ku bata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, amma tare da haka nan a siyasa ta yi ta'asanta a lokuta daban-daban. Wa ma adara kamar siyasa, idan ta jirkice ta lalace, to sai ta zo ta ɓata ɗanye da busasshe na cikin al'umma. To Allah Ubangiji ya kare. Amma dai za mu bakin ƙoƙarin mu, yan uwa na sufaye ma suna bakin ƙoƙarin su, amma wani lamari ne wanda yake kamar yadda ƙasar riko da garuwan shin wuta aka yi, yana da zafi da kuma tsanani. In muka ɗauki waɗannan ruwayoyin, suna lizumta mana abubuwa uku. San manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, cewa ba kawai mu muna yi ba, ya zama musallam ma san manzon Allah, ya zama musallam karatun Alkur'ani da wannan siga din, ya zama musallam san Ahlul Baiti. Manzon Allah yana sashi haka. A'a, mu ladabta, wato mu sanya shi cikin hanyar ladabtawan mu. A cikin Muhtar hadisin na ɓoye zaka same shi, akwai wannan hadisi ana karanta shi ta a zaure. Muhtar hadisin Nabawi da Bulugul Marami suna daga littattafan da ake sa a zaure, a zaurukan masu albarka. Don haka san manzan Allah kowanne ka ɗauka, da san Ahlul Bait da karatun Alqur'ani da wancan ma'anan, kowanne ka ɗauka zaka ga ana ƙoƙarin, zaka ga attempting din da ake a lalata waɗannan lamura din a cikin kwakwalan al'umma, manyan su ma ba ƙananan ba. Kuma ya wuce inda kuke tsammani, ya wuce wai ya zamanto iyakan saɓani ne na nan da can. A'a, wani al'amari ne wanda ake tsara shi a bayan fage, wani al'amari ne wanda ake gamayya a kansa. A yau a wannan zamanin wani al'amari ne wanda fadojin mahukunta wasu ƙasashen Larabawa da fadojin mahukunta a ƙasashen Turawa aka keɓe musu ofisoshi na musamman, kuma ake aiki akan haka nan sosai wurin ƙoƙarin gwara kan masu a imani da irin wannan tafarki da kuma ƙoƙarin a ganin bai yi tasiri ba, cewa imani san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mahadudi. Abin da ya faru a Faransa ya zama misali, jiya mun yi magana akai. Don haka na taɓa jin Malam Jafar yana faɗan wata magana, an kawo mun ƙasar ɗin a lokacin yana da rai, akan cewa daga Bakara a hannu, ku saurari wannan magana, ya tana fitowa daga mahaddacin Alkur'ani, ya haddace Alkur'ani sosai kuma haddace mai kyau ne. Yake cewa daga Bakara hannasu ba inda Allah yake a so annabi, daga Bakara hannasu ba inda Allah yake a so annabi, cewa ya abu annabi. Mace gonono kenan, an ce abu annabi ba a ce a so shi ba. To ba raddi nake so in yi ba, ina son gaya muku cewa an faɗi wannan ne. Na faɗi abin da Albani ya faɗa dangane da ƙaryata hadisin mun wuce. Amma idan muka dawo cikin Alƙur'anin, dan mun yi masa raddi a wancan lokacin, mun gaya masa wannan aya a wadda take cikin sura Ali Imrana, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Haka nan mun kawo masa faɗin Allah ta'ala, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinun tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Ba zan yi sharhin wannan hadisin, shi ma babban magana ce, iyaka kawai a tana ishara zuwa ga, tana nuni, nassi ce akan cewa a duk san Allah to dole ya haifar da san manzan Allah. Duk san manzan Allah son Allah ne, kuma duk san da za a yi wa Allah, in aka ce ba a san manzan Allah, Allah bai karɓa ba, baya so shi ma. Haka ne wannan aya ta faɗa. Da haka ta zo da sigar barazana. In abubuwan duniya ne waɗanda kuke jin daɗin su mabambanta, a'a yawan 'ya'ya ne, a'a yawan alfaharin iyaye ne, a'a yan uwa ne kuke da su kuke ganin isassu ne, a'a matattaki ne kuke da su waɗanda kuke ganin sun ishe ku alfahari, a'a ashira ce, dangi ne, yan uwa ne, a'a dukiya ne wanda kuka tara, a'a kasuwanci ne wanda kuke tsoron ya lalace, da sauran ko wuraren zama ne masu na alfarma wanda kuka yadda da su kuke jin daɗin su, suke hana ku son Allah. Ya jera son Allah da san manzansa da jihadi a tafarkinsa, waɗannan guda uku shi ne ya haɗa su gaba ɗaya, wanda haɗawan shi ma yana da ma'ana wannan gurin.
To wannan su ne suka hana ku, to fa tarabbasu, ku jira barazana, ku yi sauraro. Allah yana nan a madakata. Ai akwai ranar da za a haɗu, kai na yawo, sanda na yawo, wata rana sai an haɗu. Dukkanmu mun yi imani da cewa za a tashi a ranar lahira a wa kowa hisabi kan abin da ya faɗa, kan abin da ya aikata, kan abin da ya kudurta. In mai kyau, mai kyau; in mara kyau, mara kyau, sai idan ya warware tun a duniya. In mai kyau, mai kyau, sai idan ya bata tun a duniya. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Wanda ya aiki ko da daidai ƙwayar zarra ne na alkhairi zai gani, haka wanda ya aiki ko da daidai da ƙwayar zarra ne na sharri zai gani. Allah subhanahu wataala baya zaluntar dan adam daidai da misqala zarratin, baya zaluntar kowa da komai. Allah ya tilasta ma kansa adalci. Wannan sai ba su hada alqur'ani suka sanya ta a cikin suratul tauba, wanda mu mun yi imani da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka yi wannan tartibin na hada alqur'ani, ba bayan manzon Allah ba. Manzon Allah shi ya umarnin ga yanda za a yi, kuma aka yin. Hatta wasu tafsirori sai da manzon Allah ya gaya wa Imam Ali ga inda suke, ga inda za a sa su. Lokacin da Usman ya ce mashafofi sun yawa, kuma sabanin da ke cikin mushafofi sun yawa, a tattaro a hada mutane a mushafi ɗaya, Imam Ali ya mishi kayan raƙumi guda na nashi, ya zo mishi da shi ya ce kai alba wanda zai gano wannan sai kai, saboda akwai fassarori masu yawa da tawiloli, dan babu wata aya a cikin Alkur'ani face ya san da ranar ta sauka ko da daddare ga manzon Allah, sannan kuma sai manzon Allah ya koya mishi ma'anarta. Saboda kamar yadda ya faɗa, ana madinatul ilmi wa aliyun babu ha, ko kamar yadda ya faɗa, anta minni bi manzilati Haruna min Musa. In ka je ka tambaye menene matsayin Haruna a wurin Musa, zaka ji yana roƙon Allah da abin da yake roƙon sa, wa ashriku fi amri. To sannan kuma aka amsa masa da utita su'ulaka ya Musa, an baka abin da ka roƙa, ma'ana an yadda Haruna ya zama wannan matsayin duka. To sai manzo Allah ya ce matsayin da Haruna yake dukkan waɗannan maratib din kai ma kana kansu, illa wahayi wanda ya kare daga kaina, amma kai wasiyin annabi. To sai masu hada alqur'ani a wannan lokacin suka sata a cikin suratul tauba, wanda take ta'abiri akan fushin Allah. Da alqur'ani tace ba a karanta ta da bismillah, bara'a, saboda ba za su haɗu ka ce bismillahir rahmanir rahim bara'atun min Allah ba, ba za su haɗu ba. Ka sufanta Allah da rahama da jin kai, wayannan sufofi ne guda biyu a daidai lokacin ka zo kai tsaye kuma ka ce ya barranta bara'a daga a ya ce bara'a ran nan ka sufanta shi da rahama da jin kai a wannan gurin kadai ne. Na ma iya a wani wurin kuma kamar cikin suratul annamli ya zo har bayan na farkon a zo kuma innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, bismillah. Maimakon haka sai a fanshi a wani gurin, sai zama daidai adadin ayoyin alqur'ani, daidai adadin a siffanta Allah da rahama da jin kai a cikin alqur'ani mai girma. A biyadihin rahama wa alqur'ani, Allah subhanahu wataala rahamarsa ta fi fushinsa. Idan ya bayyana a ranar lahira yawan rahamansa, har shaidan zai ringa miƙa wuya yana fatan zai samu rahamar Allah. Shaidan iblis yana fatan zai samu. A wata aya Allah yana cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Ba za ka taɓa samun wanda ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala yana gaba da kiyayya da wanda yana miƙa kai mawadda da ƙauna ga wanda suke gaba da Allah subhanahu wa ta'ala ba, ko da ko wannan ƴan uwansu ne ko danginsu ne ko ashirarsu ne da sauran dukkan waɗannan alaƙoƙin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. To sai kuma ya rufe da wata magana wanda take da muhimmanci, ya ce ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Wayannan su ne waɗanda Allah, wasu masu karatu suna cewa kutiba, Allah ya rubuta imani a cikin zuciyarsu, ya lahum bi ruhil minhu, ya kuma ayyada wannan imani din, ya kuma ayyada su su kansu saboda imanin nan da wani ruhi na musamman. To waɗannan wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullahi ala inna hizballahi humul muflihun. A cikin alqur'ani mai girma, cikin suratul mujadala aya ta 22, Allah subhanahu wata'ala ya siffanta waɗanda suke ba kawai ƙaunar Allah da manzansa, a'a, in su jamun ƙaunar Allah da manzansa ya zamanto yana penetrating a alaƙoƙinsu na yau da gobe. Ba zai yiwu ya zamanto sun yi imani da Allah da manzansa kuma suna ƙaunar Allah da manzansa.
Ya zamanto kuma kin Allah da manzansa kuma su suna mawadda tare da su ba. Abinda zamantakewa ta tilasta za a yi shi, abinda a na dubban karantarwa Allah subhanahu wataala da manzansa suka faɗa a yi da wanda ba su imani da Allah subhanahu wataala ba, ko ba su imani da irin imanin mu ba da sauran tawile tawile za a yi ba, bai kore ba, amma a yi mawadda ta musamman, wanda kalmar mawadda ta zo a cikin Alkur'ani, ta zo kuma a cikin luga tare da isha akwai a cikin hadisai akwai, sannan akwai mahabba, waɗanda mawadda tana matsakaicin, ta wuce mahabba, ba ta ƙara shi ba kamar yadda wasu malamai suke faɗi. To wannan zancen san manzan Allah cikin Alkur'ani a establish ne, a cikin hadisai kuma ina da hadisai da yawa, ba zan shiga cikin su ba saboda a mihrabin ya zamanto ya na ba da dama saura sun yi sun faɗi al'amuran da za su faɗa, musamman kuma a inda ba mu yi daidai ba, waɗanda muka yi kurakurai, da fatan za su gyara. A sai na tsakiya, wanda shi ma ya zo cikin suratul Shura, malam ya kawo mana aya din zalika allazi yubashshiru Allahu ibadahu allazina amanu wa amilus salihati. Wancanan ka shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake albishir ga bayinsa waɗanda suka yake albishirinsa ga bayinsa waɗanda suka yi imani suka kuma aikata aikin ƙwarai. Wayannan guda biyun ku aje su sosai, imani da aikin ƙwarai. A cewa mene? Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Kace bana tambayan ku wani lada sai san makusanta. Wa man yaqtir hasanatan nazillahu fiha husna. Wanda ya zo da aikin ihsani ya ƙara ihsani, domin ma za mu ƙara masa ihsani. Inna Allaha ghafurun shakur, a cikin suratul Shura. Ko Raddul Azhan ka ɗauka na Malam Abubakar Gumi, ko ka ɗauki tafsirin sa na Hausa, za ka ga wata irin tarjama da za ka yi ta juya ta, za ka yi ta juya ta. Wai menene wannan ma'ana? Wai ka ce bana ƙaunar, bana tambayar ko wani lada sai ƙauna cikin kusanci. Warware wannan yana da wahala, alamsa warware wannan yana da wahala, sai ƙauna cikin kusanci. Wato ka fitar da wannan bayani din, ka warware shi dan ya zamanto ka fitar da mas'uliyar da Allah yake son mumini ya hau ya zauna a kai ya aikata shi, yana da wuya a wannan fassara. Ka ce bana tambayar ko wasu lada sai ƙauna cikin kusanci. Wai na sanya ya yi fassaran aya ɗin da harshen Hausa, ya musa ya kalmomin Hausa da harshen Larabci, wanda ba shi ne kuma aikinsa a sauran ayoyi ba. Ba na son wani abu daga gare ku, ba na tambayar ku wani lada akan aikin isar da sako, alaihi akan aikin isar da sako. Mene? Illal mawaddata fil qurba, sai ƙauna cikin kusanci. To yi mana sharhi, menene ma'ana wannan? Ba ta da ma'ana. Ƙauna cikin kusanci, wa yake gaya ma wannan? Suwa da suwa yake magana? Sannan wani kusancin yake magana a kansa? Amma idan ka ɗauki wasu ayoyin da Alƙur'ani ya magana da su dangane da ƙurba, to za ka ga sun fassara maka wannan. Alhamdulillahi, malaman musulmi da yawa sun tafi akan fassarar da malam ya mana. In ka koma cikin Alkashaf na Zamakhshari, za ka ga lokacin da yake fassara wannan aya, wala Allah Tabari ya kawo, Ibn Jarir, ba zan iya tuna ba, tsohon muraja'a ne, amma na tabbatar da cewa Qurtubi ya kawo a cikin Aljami wa Ahkamul Qur'an fuskokin da ake fassara ayoyi da shi, kuma dan Malikiya ne. Ya kawo ɗaya daga cikin fuskokin shine cewa an tambayi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, su wane ne waɗannan qurban naka, makusantanka, wanda Allah ya wajabta mana kaunansu? Sai ce Ali da Fatima da ƴaƴayensu guda biyu, wanda su ne misdaƙin Ahlul Bait na wannan lokaci. Ali da Fatima da ƴaƴayensu guda biyu, Ali wa Fatima wa ibnahuma Hassan da Husaini, wanda malam ya yi mana magana su. Sau da abin mamaki, da san Allah da san manzon Allah, da san ƴaƴan, da san manzon Allah, da san Allah, da san ƴaƴan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, waɗannan tsarkaka din, wai a idan muka yi shi zuwa ga ina yake koma? Me amfanin shi, ina yake dawowa? Ƙarshen ta kuma wurin me yake dawowa? Akwai wasu ayoyi guda biyu a cikin Alkur'ani sun fassara mana wannan aya din. Wannan ta cikin suratul Shura aya ta 23. Zaka samu kuma wata sura a cikin wata aya a cikin suratul Furqan aya ta 57 tana fassara ta. Yana cewa qul ma as'alukum alaihi min ajrin illa man sha'a an yattakhidha ila rabbih sabila.
A nan inda zaka gane abu ɗaya ne yake ta'allakuwa da shi saboda sigar magana. Akwai abin da suke kira al-istisna'u min ba'd an-nafai, wanda ya zo a duka ayoyin duka, da wancan ta suratul shura da wannan din. A waɗanda suka karantar da balaga sun ce idan istisna'u min ba'd an-nafai yana ɗaya daga cikin sigogin hasro, sigogin kasro, sigogin takaicewa, irin su innama, irin su lakin, a idrabi wanda yake iya zuwa da ma'anan da wannan ma'ana din. To ɗaya daga cikin su shine wannan, kuma shine ma'ana ɗaya, al-istisna'u min ba'd an-nafai. Ma'anan wurin ma as'alukum, ma annafiya ce dama, wani lokacin ta zo annafiya ko wani lokacin ta zo annahiya. To wannan nafiya ce, ko shakka babu akan wannan, saboda siyakar magana din, kamar yadda wancan yake la, ita ma annafiya ce. La tana iya zuwa ta korewa nafiya ko na ita ma ko annahiya, tana hanawa ko tana korewa. Wancan korewa take, tana kore cewa manzon Allah ya roki wani abu. Wannan shine language na annabawa gaba ɗaya. In ka bi Alqur'ani zaka tarar cewa dukan annabawa suna cewa ba sa tambayan wani lada, ina ajare illa alallahi rabbil alamin, lada na wurin Allah ne ubangijin talikai. Dukan haka annabawa suke faɗa. A wancan aya sai Allah subhanahu wataala ya ce manzon Allah shi ma ya faɗa haka. So shin an kora wancan din ne gaba ɗaya? Sai a'a, shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da ya luzumta mana tare da istisna bil ba'd nafai, wato sai suka ba zai yiwu ya zamanto an yi istisna min ba'd nafai kuma daga baya kuma zuwa tabbatar da wannan abin da aka kore da wannan sigar ba. Da haka ne ta zama kalmar shahadar mu da istisna min ba'd nafai ne, la ilaha illallah, bisir la ilaha illallah. To ba zai yi kuma kai riko da wani ilahu daga baya ba kuma ya zamanto wancan la ilaha illallah ta tabbata mahallin, ba zai yi ba. Daga ranar da kace la ilaha illallah istisna min ba'd nafai da aka zaɓe shi siga ta farko, to ka kora duk wani ilaha ba Allah ba, ko da san zuciya nake, man ittakhadha ilahahu hawahu, ko da san zuciya ne ka aje shi a gefe. Saboda haka babu Allah sai Allah kenan. Wannan shine ya zama kalmar shahada da ita ake shiga musulunci. To da irin sigar aya ta zuwa cikin suratul shura tana faɗin cewa ka ce ya kai manzon Allah, la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Da bisab illa al-mawaddata fil qurba, kaman ka ce illa Allah, mawaddata fil qurba shi kadai ne abin da nake nema a gurin ku. To a nan wurin manzon Allah ne wani abu kenan a gurin ma shi Allah kalla muso dangin sa. Shi dai Sheikh Jafar ya taɓa faɗa harkar kaka ne da haka Ibn Taymiyyah ke faɗa a lokacin da yake magana akan mubahala, yake so ya yi wa Ibn Mutahhar Hilli raddi a cikin Minhaj Sunna, da yake yawo dalilai Ibn Mutahhar Hilli na fifikon Ahlul Baiti, sai kawo fitan manzon Allah a mubahala tare da Fatima da Ali da Fatima da Hassan da Husaini. Shi ma kuma karɓar ne a wurin yan uwa sunna. Ibn Taymiyyah ce gaskiya ne wannan, haka ne, amma wannan ya dan su ne dangin sa, dan yan uwan wannan so ne na kaka da jika da dan uwansa ne ƴansa. Wannan yana ɗaya daga cikin irin abu na yan adamtaka. Da Abubakar da Umar ya tafi, a nan ne za a gane wani abu. Da su ya tafi, to da irin wannan addu'an da ya to da su ne zaka ce yana mahallinta. Amma da ba Abubakar da Umar ya tafi ba, da Ali da Fatima da Hassan da Usaini, an san ai shi ma dan adam ne irin kowa, ai mutum ne. Saboda haka yana karkata zuwa ga yarsa, yana karkata zuwa ga surikinsa da dan uwansa Ali bin Abi Talib, yana karkata zuwa ga jikokinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ba mu yi murna da ranar haihuwarsa ba, ba mamaki su ma da suka yi wancan imanin ba za su yi ba sa ganin manzon Allah da wannan daraja da wannan kima din, ba sa kallon shi irin yanda ake kallon sa. Amma zancen da malam yayin koda zuwa cikin Sharh Hamziya akwai shi cewa wanda ya so manzon Allah ya je wurin Fatima, ya samu Imamu Ali yana bacci, ya samu Hassan da Husaini a gurinta, yake ce mata da ke da wancan mai baccin da kuma 'ya'yan nan naki kuna daraja ta aljanna ranar tashin kiyama. Shehu Tijjani ka wannan ba ma a cikin sharhin shi a cikin zancen Shehu Tijjani mai sharhi uku nake da shi. Akwai matanin Hamziya din wanda baitoci ne na Busiri din, sannan akwai nafsin sharhin na Shehu Ahmad Tijjani, sannan akwai sharhin sharhin taliki akan sharhi. To ba taliki akan sharhin zancen Shehu Ahmad Tijjani aka kawo shi ba, wanda shi ma ana kawo wasu abubuwa a cikin nassin maganar Shehu Ahmad Tijjani. Saboda haka nan kaga wannan an fahimci wani abu na martaban wayannan din tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Babu mamaki kaga ai maulidin manzon Allah tare da waɗannan baitoci na maulidi ne, baitocin maulidi. To Manzon Allah ya kora ladan shi da wurin Allah ne tare da haka cewa yi a'a, ba ya kore ba ne, cikan a ya zamanto kun shirya da shiryar da na zo da ita, har ya zama na yi attractin wannan lada, na samu wannan lada a wurin Allah subhanahu wata'ala irin na annabawa, to shine ku bi 'ya'yana. Bin waɗannan shine illa man sha'a an yattakhiza ila rabbihi sabila. In ka ɗauki guda biyun, illa al-mawaddata fil qurba, ka hada shi da illa man sha'a, dole ya zama abu ɗaya, saboda istisna'u min ba'd an-nafi dabi'ar sa kenan, dole ya zama abu ɗaya kenan. Ashe mawaddatul qurba da ittikhadus sabili ila Allah subhanahu wa ta'ala babu ismaniya tsakanin su. San Ahlul Bait shine ittikhadus sabili ila Allah, rikan tafarki zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shine san Ahlul Bait alaihi salam. An yi mana shefin san Ahlul Bait a wannan aya. Abun mamaki, sai ga wannan ma'anar karar manzon Allah yana faɗin, alqur'ani yana faɗin ta, yana cewa a kul kace da bisan wannan abin da na tambaya, mawaddatul qurba, wanda wani wuri na zo na kira shi da ittikhadus sabili ila Allah, a ƙarshe amfanin shi zuwa ga wa yake komawa? Qul ma sa'altukum min ajr fa huwa lakum. Allah yake manzo Allah kace abin da na roƙe ku, abin da na tambaye ku na ladana da za ku bani, ku tukuncin da za ku bani na shiryar da ku da nai, a ƙarshe ma na ku. Ittikhadhu sabili ila Allah nawa ya a ƙarshe? In kai riko zuwa ga tafarki zuwa ga Allah, ka bi siratal mustaqima ta kai ka zuwa ga Allah, a ƙarshe wane ne zai amfana? Annabi? Kai ne zaka amfana. Saboda haka nan manzon Allah ya sanya mana sharadin a shiryan mu shine ƙaunar ahlul bait. Wannan da lafazin alqur'ani, qur'ani ya ce duka manzon Allah ya faɗa. Saboda Allah subhanahu wataala ya sa ko waɗanda za su zo su ce ai ba faɗa alqur'ani ba, ai da'ifi ne, ai mawdu'i ne, ai marfu'a ne, amene ne, ai mursali ne, ai makalubi ne, ai duk su killace shi da wayannan zantuka din, kai zaka ɗauka wani abin kirki ne. An sa su ne dan wasila, ba su ne manufofi ba. Hadisi makalubi, hadisi wani ne, ana wasiloli ne, wasa'il ne, ba su ne natija ba. Ana son a yi ta zuwa ga natija ne, ana amfanuwa da waɗannan zuwa ga, dan haka mu yake fada ma ƙarƙashin ijtihadi. Mujtahidai suke wannan bahasi din. Wannan hadisin na iya zama da wannan sufan auren wannan malamin, alhali auren wancan malamin ya zama da wannan, ko kuma auren sauran musulmi ma haka ne. Amma waɗannan shaitanun da suka zo sai suka rabe da waɗannan kalmomi din, sai suka mai da su su ne ilimi a ƙashin kansu. Saboda haka nan sai ka ji suna yawan jujjuya su, suna yawan magana, duk sun rikita mutane, sun sako aljanu cikin mutane. Kaga ana biki, mutane, amarya ta faɗi, wanda ta zo ziyara ta faɗi, ko ya faɗi, da ba aljanun ne sai daga bayan Allah ya halice su, ko da akwai cikin duk lokacin ba shagalta mutane da makalubi da wane ne da wane ne ba shagalta mutane da wannan abu. Jiyan nan nake ji a dasme ko kuma kafin mutum ne ko samuwa nake ji cewa har an kai yanzu wasu mutane sun fara cewa za a iya karanta, za a iya sallah da hadisi. Maimakon ka karanta Fatiha, surar da zaka karanta sai ka kawo nassin hadisi. Sai ka ce rabbal suka ce bismillahir rahmanir rahim, ba kalma ba bismillah, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Allah masha Allah. Ana son gaba ɗaya transparent ɗinmu daga abin da yake hadisi yana aikatawa na hakika ya zuwa gaba ɗaya shi hadisi ne ke tasiri, alhali hadisi ba tasiri yake ba, hadisi sharhi yake, hadisi kashfi ne. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kashafa ma'anonin alqur'ani ne, yana ƙara faɗaɗa ma'anonin alqur'ani ne. Manzon Allah baya saba Allah, baya saba alqur'ani. Alqur'ani asasiya din su shine tushe, shine asali. Yanzu ana son a raba ka da tushen, a dawo da kai reshe. Da ga wanda ya riƙe ya saki reshe ya kama ganye ya labari, ai ka gaba da wazai ko. To Allah Ubangiji ya kare mu. Qul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum, kace abin da na roƙe ku na lada ma naku ne. Sai ya magana da harshen sauran annaba ya ce in ajriya illa ala Allah, ha illa ala Allah wa huwa ala kulli shay'in shahid. Ai ni lada na ba akan kowa, a hannun kowa yake ba, a hannun Allah kada yake. To Allah subhanahu wataala kuma mai ba da sakamako ne akai. Allah subhanahu wataala mai shaida ne kai akan komai. Ɗaya daga cikin misdaƙoƙi ko kuma ɗaya daga cikin na ma'anonin wannan waɗanda za a so ɗin shine Imamu Ja'far Sadiq salamullahi alaihi.
Imam Ja'far Sadiq yana wasat, shine imami na shida daga cikin imaman Ahlul Bait alaihi salam, wanda sufaye suke gane su da malaman gidan Ahlul Bait alaihi salam. A kaddara ta shafi musulmi, sabanin su bayan wafatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya jefa Ahlul Bait cikin tashin hankali, wanda wasu daga cikin sahabban da suka yi zamani da manzon Allah ma ba su san haka zai faru ba. Ya zo ya faru daga baya. An yi Banu Umayya sun yi shugabanci, an Ahlul Bait alaihi salam sun zama an ba su da addini. Wannan addinin babu hukuma tare da shi. Wanda suka riƙe hukuma da irin fahimtar su ta addini za su ɗabbaka ta a lokacin wanda yadda ya ma ɗabbaka shari'ar da manzon Allah ya zo da ita ya aikata alqur'ani kenan, za su ɗabbaka ta da irin fassarar su da irin tunanin su, wanda zai iya zama daidai, zai iya zama ba daidai. Wasu za su koma zuwa ga Ahlul Bait alaihi salam, Ahlul Bait ba za su yi musu rowa ba. Imam Sadiq sai ya zamanto muna da imamai 12 wanda Ibn Hajar ya kawo su, Ibn Hajar al-Haythami ya kawo su a cikin Sawa'iqul Muhriqa da sunayensu da tarihin kowannen su guda 12 a matsayin su na masadik, su ne musdaƙin farko na duk abin da za a faɗa dangane da Ahlul Bait da kowace irin ma'ana ne. Sannan kuma manzo Allah na keɓe su da ambato na musamman a cikin al'umma. Idan ka tace za ka tarar da cewa a kowane irin lafazi ka zo a ɗauki sahabbai, islahin musulmi ne. To idan ka ɗauki sahabbai za ka tarar da cewa ba za a yi saɓani a kai ba. Sannan ka ɗauki asharin bashiruna bil janna, kamar yadda ƴan uwa sunna suka yi imani, za ka ga suna da mene, suna da khususiyya ta musamman, haka ne. Sannan ka ɗauki khulafa'ul arba'a, za ka ga suna da khususiyya ta musamman tsakanin asharin bashiruna bil janna, babu saɓani a kan wannan. Amma da an zo zance Ahlul Bait alaihi salam, insha Allah, kamar yadda malamin ne ya ce, ya ji an ce ra'ayoyi 20 da wani abu a wani azumi, a sai da na keɓe lokaci ya zama na wannan bahasin akan ayatu tadahir kawai, da menene musulmai masu tafsiri suke faɗa dangane da wannan ayatu tadahir, ayatu 33 a garin Qum. Sai da na amfana da watan azumi gaba ɗayansa dan in san wai menene suke faɗa dangane da dukkan masu tafsirin Ahlus sunna wanda zai iya zuwa hannuna, menene suke faɗa dangane da ayatul tadahir. Sai da na bi kowanne a maktaba ta makarantar Hujjatiya, har suka saba da nima, sai zaman so sun aje mun littafin, har suka aje mun wani mutum wanda in na gama kawai ya kulle, ko da lokacin tashi yayi ni ban gama ba, maimakon suna takura mu. To gashi nan ga wani nan, in ka gama kai masa magana ya rufe ka, ya rufe ya aje mana makullin. Sai da ya zama na yi wannan, na yi wannan amfani da wannan daman na yi ba sai akan ayar, wannan ayar ita kadai, wannan fakara ta wannan aya din. Sai na ga sabanin da a muhakkikai ba sa da saɓani quite alright, amma sabanin da musulmi suke da shi yana da yawa. Akwai ma wanda suka ce al'umma annabi ne gaba ɗaya, su ne Ahlul Bait manzo, innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, al'umma annabi Muhammad. Akwai waɗanda suka ce mutanen Makka, akwai waɗanda suka ce mutanen haramin Madina, akwai waɗanda suka ce matan manzon Allah su kaɗai Ikrima ke gaban su, akwai waɗanda suka ce waɗanda aka hana cin sadaka, suna koma zuwa ga hadisin Zaid bin Arqam, ɗaya daga cikin hadisansa. Shi ma ba za ka kira shi hadisi ba, za ka kira shi asari, wato fassararsa ga hadisin, ga wannan aya din, saboda ra'ayinsa ne. A sannan kuma shi ma kuma guda biyu ne. Sannan kuma ya ba da uzuri da suka zo suka tambaye shi a ɗaya daga cikin hadisan da Sahihu Muslim ya fitar, da Muslim ya fitar cikin Sahihu, ya ce yanzu shekaru sun nausa, abin da na faɗa gare ku, ku ƙoƙari ku riko da shi, wanda ban iya ba, abin da ban iya tunawa ba ku. To saboda haka ya ba su uzuri. A saboda haka yake ce musu gashi nan ga inda manzon Allah ya dawo a cikin tsakanin Ghadir Khumm da sauransu, yayi kuma yi bayanin hadisin da manzon Allah ya yi wasici da Qur'ani da Ahlul Bait. Aka ce to wane ne Ahlul Bait? Matansa na cikin Ahlul Bait? Yace ya Ahlul Bait na cikin Ahlul Bait na cikin matansa. To sannan kuma a hadisi na biyu kuma sai aka ce matansa na cikin Ahlul Bait? Yace a'a, wanda aka haramta cikin sadaka ne, matansa ba ta ai mace zaka aure ta ne ta iwa ku rabu, wancan ko ba zai canza saboda rabuwa ba. Wato ka gani ba zai yiwu ma kai tunanin rabuwa ba nake sance. Saboda haka na iyalan nan guda huɗu, ala Aqilu, ala Ali, ala Jafar da ala Abbas, su guda huɗu. Da nake cewa ba wannan din ba, ba wancan ba, dukkan su ra'ayin mutum ne, ra'ayin wani bawan Allah ne a wanda yake faɗin fahimtar sa da wannan aya, wannan fahimtar ta iya zama daidai, wannan kuma fahimtar ta iya zama ba daidai ba. Amma an kaje cikin Durrul Mansur za ka tarar da cewa Suyudi yana faɗin cewa hadisi daga manzon Allah da ya lallabe su ya ce Allahumma haula'i ahlul baiti.
Duk ka gama yawace yawacen ka da duk wannan sabanin da ake yi, zaka tarar da cewa ba a kawo zancen manzon Allah ba sai ana dukkan ra'ayin mutane ne. Duk wayannan ra'ayoyi guda 20 da wani abu da malam ya ce, in zai bibiye su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ra'ayoyin jama'a. Amma a ce manzon Allah ya ce, sai dai a ce ya lulluɓe su da kisa'i ya ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti. Sai dai a ce manzon Allah lokacin da ayar ta sauka, sai da ko wata 5 ko wata 7 yana zuwa ƙofar gidan Fatima yana karanta ayar. Lokacin sallar subahi ya bi ta nan ƙofa din ya ce ya tashe su as-salatu as-salatu ahlul bait innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlul bait wa yutahhirakum tatheera, dan ya ishara zuwa ga cewa mahallin tana ne. To a nan nake cewa ma'anan ahlul bait, manzon Allah yana da baiti a biyu daban-daban, ko ba haka ba? Yana da bait na turab, na ƙasa da mene da turbaya, na tubali da ƙasa, kamar yadda kowa ke da shi tubali da ƙasa, shi ma manzon Allah yana da shi. To lokacin da nasi zai zo magana, zai magana ahalin wannan don da suka shiga wannan gidan da za a ɗora zancen ta dahiri ya zo lokacin da Allah yake cewa fi biyutin azinallah, to wani gida yake ta da gidan bulo da ƙasa ne koko? Saboda haka idan kana zancen yana taɗin gidan ma'anawiya, gidan sako, haka muke cewa ahlul baitin nubuwa, ahlul baitin risala. Da haka manzon Allah ya zamanto idan zai tafiya ƙarshen gidan nan ne yake tafiya. Shi su kansu Ali da Fatima da Husaini a gidan da suke ba ana taɗin bulo da ƙasa ba ne, ana taɗin markazin sako ne. Shi sai manzon Allah ya lulluɓe su da mayafi ya ce Allahumma haula'i. Da kai na taɗin zancen ma'anawiya ne, ba zancen maddiya ba ne, ba zancen yana taɗin zahiri ba ne. Albait a nan wurin baya ishara zuwa ga irin gidajen da kake tare, yana ishara zuwa ga albaitu ar-risala, albaitu al-isma, gidan isma, gidan sako, gidan da za a aje amana. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bar mana su da alqur'ani. Kana cin cewa wanda ke cikin gafaka iyakan abin da ke cikin gafaka shine a cikin ke ciki, ko wasila ne gafaka? A da can gafakan ake, a da can dabai irin na Labanan da ina ne ake yi, a da me ake rubuta alqur'ani? Akan mutane ma yake bil hasan. Saboda haka nan ya ce ya bar mana su, ma'ana ma'anonin sun da za a aiki da su tare da alqur'ani. Ahlul Bait alaihi salam su ne wanda za su fahimtar maka alqur'ani, sannan kuma qur'ani shine wanda zai ta'arifin maka Ahlul Bait kyakkyawan ta'arifi. Imam Sadiq sai zamanto yana shakkala mene, yana shakkala haddul wasat, imami na shida. In ka ɗauka daga Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib zuwa ɗansa Hassan na biyu, Imam Hussein salamullahi alaihi na uku, in ka ɗauki Imam Zainal Abidin na huɗu, ka ɗauki Imam Al-Baqir sai ka zo na biyar, sai ka zo Imam Sadiq na shida, kuma bayan shi mutum shida shine kenan haddul wasat. Sannan akwai darasin alakanta mabiya Ahlul Bait alaihi salam da Ja'fariyya. Menene yasa haka? Wannan wani babi ne na daban. Sai zamanto kuma wani abu wanda zai bar ambatan Imam Sadiq tare da ambatan saƙon kakansa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, wayannan haqa'iq din, haihuwan shi da tashin shi tare da manzon Allah, a tare da irin ranar haihuwar manzon Allah. Mun yi imanin 17 ne, shi ma 17. Kawai na manzon Allah ya fada Juma'a ne, na shi ya fada Litinin. Sannan na manzon Allah a shekarar giwaye, lokacin da Abraha ya zo rushe ɗakin Ka'aba. Sannan haihuwar Imam Sadiq a shekara ta 83 bayan hijira, shine lokacin da ya zo jikinsa ya zo duniya, salamullahi alaihi. Ƙari akan haka, sannan ya misalta da dama ta ba da, ya misalta malamin malamai. Malamin malamai ba kawai na addini ba, saboda akwai wanda suka yi rubutu akan kimiyyar Imam Sadiq salamullahi alaihi. An ce kimiyyar Imam Sadiq ya fi zama yau a ce maka physics na Imam Sadiq salamullahi, ko kuma abin da ya haɗa physics da chemistry gaba ɗaya na Imam Sadiq salamullahi alaihi. Sannan ya ba da ka'idojin lissafi, ya ba da ka'idojin ilimin falaki, wanda suka zo neman ilimi a wurin shi, duk ilimin da suka zo neman ɗauka ya aje asasin sanin falsafa ta wannan zamanin da falsafa ta addini da alakansu, ya aje asasin akhlaq da tauhidi, balle kuma zancen fiqh da hadisi, wanda Imam Sadiq salamullahi alaihi ya fice a wayannan babuka. Sannan kuma ya ma kowa rata, sannan ya zama malamin kowa. Ba kuma za ka iya nuna wani mutum a wajen mahaifinsa ka ce shine malaminsa ba a lokacin a fito mana da shi. To haka iliminsa ilimi ne na musamman wanda ya gada daga wurin mahaifinsa, shi ma mahaifin ya gada daga wurin mahaifinsa. Ba sa zuwa su karanci ilimi a wurin wani Alhali suna karantar da duniya gaba ɗaya. Wannan na ji shi Malam Bashir yana faɗa a Uzare cewa Imam Sadiq yana faɗi a wasu ɗaya daga cikin zattutukansa, yana sharriqu aw gharribu, ku yi gabas mai nisa, duk inda za ku tafi ku tafi, ko kuma ku dawo ku yi yamma, ku gama shawagin duk da za ku yi, ku kure duk inda za ku kure, ba za ku samu ilimi ba sai kun dawo nan. Kuma haka ya faru. Zancen Imamu da malam ya yi mana kan Imamu Maliki ya zama shaida. Abu Hanifa ma ana ruwaito wani abu wanda ya zamanto ya yi zamani da Imamu Sadiq, ta yadda ina da littafi guda da ake tabbatar da haka, yana ta da laular sanata shi a ƙarshen rayuwarsa, shi kuma Imamu Sadiq salamullahi a farko farkon rayuwarsa. Laular sanatan la halakar Nu'man, ba dan shekara 2 ba, sunan Abu Hanifa Nu'man, Nu'man bin Bashir, yake ce ba dan shekara 2 da na yi ba da na halaka. Ɗaya daga cikin tattaunawa da Imamu Sadiq alaihi salam lokacin da ya je wurin shi, shi ya sanya tushen kiyasi a fiqhu. Shine Imamu Sadiq bayan ya je gare shi ya ce kai ne wanda aka ce kana kiyasi a addinin Allah? Ya ce to bari maka wasu tambayoyi ka an samu da kiyasi. Me yafi a kazanta tsakanin maniyi da fitsari? Ya ce mishi na za ka haɗa maniyi da fitsari? Saboda ai ga irin yanayin fitsari ga kuma irin yanayin maniyi. Sai ka ce to me yasa Allah subhanahu wata'ala ya sanya maniyi tsarki kada ya fitsari tsarki kada za a yi masa maniyi kuma sai an masa wanka? Ka amsa da kiyas. Me yafi muni tsakanin kisan kai da kuma zina? Yace na za ka haɗa kisan kai kaza. Yace to me za kisan kai shaida biyu, alhali zina shaida huɗu? Ya kawo masa wasu abubuwa irin waɗannan, yana nan a cikin lalar sanata la halakan Nu'man da nake da shi. Ya shiru ya rikice gaba da yake ce masa to ka kiyaye kiyasi. Farkon wanda ya kiyasi addini shine Iblis, lokacin da ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yace ka ganin da ya kare. Yace a cikin addinin Allah babu abin da yake bukatan kiyasi. Ko fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Abin da baka sani baka san ban sani ba shi. An ce Imam Abu Hanifa duk da ƙarshen rayuwarsa ne ya canza fatawoyi da dama, amma ba dukkan fatawoyin ne kuma iya furta su bai bar duniya. Wata rana ya zo gidan Imam Sadiq, ka san malami yana son ya dan ga wani abu wanda zai ce Imam Kazim yana dan shekara 12 yana sallah, sai ya ce to bari ko in bai sa sutura ba, mai kawai dan raba ta nan wurin, sai ya ce bari mun wuce ta gaban shi gani dan malam ya gado malam ko bai gado ba. Sai ya wuce ta gaban shi, ya ga ko gelo ma bai ma san yayi ba. Ya ce kila bai gani ba, barin ƙara bi. Ya ƙara dawowa so biyu so uku tukuna, ya ce to na samu magana. Da ya je wurin Imam Sadiq sai ya ce kafin komai na ga wani abun mamaki a gidan malam. Da ka gani? Ya ce ga abin da ya faru kenan. Ya ce bari a kira shi amsa maka, ila yana da amsa. Imam Sadiq ya san yana da amsa, ya ila yana da amsa, bari amsa. Dan shekara 12 Imam Kazim ce mishi ya dana ga abin da Nu'man yake faɗa. Ya ce ƙwarai ko haka ya zo ya ratsa sallata. An ce baka sa sutura ba kuma baka yi kokowa da shi ba, baka yi damba da shi, ka hana shi ya ratsa maka sallah. Sai to na tsaye gaban Ubangiji, ko aqrabu ilayya min habalal warid, akwai wanda ya sai shiga tsakanina da habalal warid, jijiyar wuya. Sai ya sumbaci goshin shi, ya faɗa abin da ya tabbatar da imamancinsa a lokacin nan. Shi kuma Abu Hanifa, qaumun antum sagirukum, anan Bauchi nake jin wannan waƙa, duk da amma anan ake yada shi. Sagirukum la kabirukum la yuqasu wa sagirukum jamratun la tudasu. Wasu al'umma ne wanda ƙaramin su babban su ba a kiyasin sa da kowa, ƙaramin su kuma garwa shi ne wanda baya takuwa a ilimi. La sun fi kowa sani a cikin wannan al'umma, da akwai wanda ya fi sani da an faɗe shi. Ibn Abul Hadid da ya sharhin Nahjul Balaga ya ga ilimin da ke ciki, gashi kuma ya yi imani da sabanin abin da yake ce ko kuma koma ma Allah da al'amuran. Alhamdulillah allazi faddala al-mafdula ala al-fadil. Mun gode Allah wanda ya ga dama ya sanya wanda yake da fifiko shi aka danne, wanda yake da fifiko an danne shi ya daga wanda yake, saboda haka nan kaddara ce ta riga ba.
Almajiri ya hau.
Almajiri ya hau buzun mala, tare kuma da cewa ba ya isa ba ne. To ka gani, Imam Sadiq salamullahi alaihi, bari rufe magana ta da cewa ya musalta abubuwa da yawa waɗanda a karantarwar manzon Allah, wala Allah sauran imaman da suka gabace shi, hatta Amirul Mu'minin bai samu wannan tazara din Da zai misalta wayannan al'amura ba. Sannan zamani kuma kun san ya tafi, saboda haka da zamani yana ƙara yin nisa, abubuwa suna ƙara bayyana, mawdu'an hukunci suna ƙara bayyana. So musulmi suna shiga hira akan shari'ar da aka rufe ta da Qur'ani da aka zo da ƙarshen sa, kuma hukuncin da aka rufe shi da a manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi. Babu wani annabi da zai zo balle ya zo ya ƙara faɗaɗawa ko ya goge wani abu. Don haka nan duk abin da al'ummar nan take buƙatan sa yana nan a cikin saƙon manzon Allah, amma ba duk abin da kuma yake cikin saƙon kowa ke iya fitarwa ba. Yana yin ishara akan haka a da cewa ko a ilmin muka akwai code waɗanda kake mallakan su dan ka iya buɗe kowane irin abu. Na ba da misalin makama ta Hariri ko Allah shiga mata. Yawwa, ai kaman wani mukulli ne, sai ka je ka mallaki mabudin zaka iya buɗe abin da ke cikin makama. Makama littafin luga ne. Kuma na ba da misalin Muhtasar a cikin fiqhun Malikiya, haka ne, wanda na karanta shi a gaban malami kuma na ji abin da malamai suke faɗa. Za ka ga suna faɗin cewa Shehu Usman yana faɗin idan Halilu ya so ya wahalshe mu ne ya wahalshe mu, in ya so kar mu fahimta ne mun fahimta da Mukhtasar Khalil, wanda an yi sharhin sa su Jawahir al-Iklil su ne sharhohin sa, haka ne, yana da sharhohi da yawa. So kaga kana buƙatan abin da zaka yi decoding, an yi decoding ne, kana buƙatan abin da an yi encoding ne, kana buƙatan abin da zaka yi decoding. Saboda haka nan ilmomi da cibiyoyin ilimi duka ana mallaka maka waɗannan a mabuɗan ne waɗanda zaka iya buɗe babobin wannan fannin da ka je ka iya sanin su. Ba za ka iya ɗaukar littafin kai kanka ka gane shi kai kadai ba. Mandiki, falsafa, wane ne, wanda suke ma muƙaddimomi ne na wasu ilimin muka din. Akwai ilimin da kana buƙatan ka karanta ilimi 10, ilimi 8, ilimi 7, ilimi 10 saboda kai isa zuwa gare shi. In ka je zuwa gare shi, sai ka samu mabuɗan waɗancan ilimin mukan, sannan za ka iya mallakan mabudin. In baka mun an baka mabudin shi ba zai riƙo ba shi kadai ba tare da waɗancan ɗin. So shi ma musulunci da sanin Alƙur'ani da sanin hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, in ba a mallaki waɗannan mabuɗan ba haka ake shan wahala, kuma haka ake tambele. Dole sai an mallaki waɗannan. To ba wanda manzon Allah ya danƙa ma wannan amana kuma ya sanar da al'umma kuma ya sa aka yi shaida, ya ɗaga hannun Imamu Ali a gaban sama da mutum 100,000 duk suna gani, hatta bana bayadu ibtaihima, in ji ruwaya, har sai da farin hammatansu ya bayyana. Ya ɗaga hannun Imamu Ali ya ce ala faman kuntu maulahu hadha li maulahu. Babu wani mutum da aka gaya mai irin wannan. Duk wanda na zama maulansa to al maulansa ne. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim, alqur'ani ya ce kai mu'minin kana da wani kudiri, manzon Allah ce ga abin da za a yi, dole ka kyala naka kudirin akan abin da ya shafe ka kai na manzon Allah. Haka Qur'ani ya nuna mana. To sai ce to lokacin da bana nan gashi. Mu mabiya Ahal Baiti, shi'ar Ahal Baiti haka muke fahimta. Wasu suna fahimtar wani abun daban, a wannan kuma abun fahimta ne, an ce fahimta fuska ce. Tare da imani da dukkan wannan ruwayoyin, tare kuma da imani da duk wayannan al'amura din, a iya samun dacewa anan da sabawa can, wannan wani abu ne. Ko mu da muka dace a kan shi an tar Ahlul Bait muna sabawa a wannan da wancan akan nassi. To ai ko mu da muka zo muka fahimci shi annan kwana kwanan nan, dukkan mu abun nan ne, menene, mustafsirai ne ko? In ban da ƴaƴanmu da suka zama ga su ba ke kenan, in ban da ƴaƴanmu da suka zama to su ba su san komai yanzu. Wannan yaran Allah ga wata, wannan yaran da shi an ce ka haife su, ka gan su nan duk ƴaƴan shi'a ne da jikokin shi'a ne. Saboda haka nan mun yi ƴaƴan shi'a da jikokin shi'a, uwa da uba shi'a. To amma mu din abin nan ne, istifsari ne. Wato daga baya muka gano irin waɗannan. Allah ji kan mahaifinmu, na gaya masa wannan wani lokaci da yake ce mun anya ba baka je ka ɗauko na abu daban ba ko na ce mishi da na san a sanin da ne maka da kaga abin da na gani da kai ka wuce yadda nake tafiya. Ni dai a sanin da ne maka, amma na ga abubuwa. Saboda haka nan wayan abubuwan da na gani da abubuwan da na karanta ɗin nan, a wani ilimi ne na musamman, a ƙyale ne ɗabbaka su, a ƙyale nan aikata su. A idan ba za ka samu daman ganin wannan al'amuran din ba yanzu, to amma alal akalla dai ma'ana abin da nace, alal akalla dai abin da in yi kuma alhamdulillah ya ƙyale ni har muka rabu da shi lafiya, bai kuma ƙara takura mun ba. Amma da ya so ya dan dame ni kaɗan, sha anya wannan abin da kada ko baka ɗauko wani abu daban ba, dan tuna mishi gidanmu, ai gidanmu ma an sassaɓa. So na bar abin da nake, wanne zan yi? Da ga ni ai gidan da wannan da wannan da wannan. To yanzu an hana ni na kuma a ban wancan yancin kuma su aikata. In dai an ba su yancin su saɓani, to ni ba abin ni ma an saba. Na yi nasun ko ban yi nasun ba, tunda an saba duk a gidan ana yi. Haka ne ko ba? Wato wata magana mai kama da haka. So ina son ce Imam Sadiq salamullahi alaihi ya bar wani al'amari, ya auri mata, ya samu 'ya'ya guda, 'ya'ya huɗu mata, 'ya'ya bakwai maza, in kada guda 11. A cikinsu akwai Ismail al'araj.
Wanda 'yan Shi'a Ismailiya su kuma suke koma zuwa gare shi, suka kuma yi itikadi da cewa tunda shine dan imami, musamman kuma daidaitacce ne, mutumin kirki ne, kuma shine babba a cikin 'ya'yan imam, kuma Imam Sadiq yana girmama shi sosai, to ai shine zai zama imam. Sai Allah ya ɗauki ran shi tun lokacin Imam Sadiq yana dare. Shine Imam Sadiq a cikin aqaid imamiyya, za ku tuna, yana faɗin cewa Allah bai yi ba da kamar yadda ya akan ɗana Isma'ila ba. Wato yayi ba da abubuwa da yawa, amma bada'ansa akan ɗana Isma'ila ya bayyana sosai clear ga kowa ga kowa. Wato in ɗana Isma'ila na riga shi mutuwa, to rudanin da za a haifar a shi ya ba kaɗan ba ne. Saboda haka nan sai zaman to duk da haka har yau ɗin nan muna da Ismailiya, duk da Imam Sadiq ya faɗi wannan magana da wasu sun dawo hanya, wasu kuma sun tafi akan Isma'ila, wasu ma sun tafi akan ɗansa shine imami kuma bayansa. Saboda haka Ismailiyan da suka saura a yau akwai su a Turkiya, akwai su a wasu sassa na Lebanon, akwai su a Syria, a wani Allah Iraki ba za a rasa nan jefi jefi a wasu wurare ba, a wannan nahiyar akwai. Saboda haka nan za ka tarar da cewa a duk da haka ɗan adam sai da ya samu wani dalili wanda zai nuna wa kansa cewa a ɗan Imamu Sadiq ɗin nan wanda ya rasu a lokacin Imamu Sadiq da ittifaqin su, su ma sun yarda shi da imam, duk da haka ba Imamul Kazim ba. Akwai misuse na wasu waɗanda Imamul Kazim ya fuskanci hatta wannan matsala, Imamu Sadiq ma fuskanta, wasu imamai sun fuskanta na karkacewan wasu mutane daga cikin waɗanda hatta suna da daman karɓan haƙoƙin jama'a, da suka ga dukiya mai yawa imami ya mutu, to sai su ce ai ba wai wancan imamin yana nan yana da ittisali da ni, saboda su ci gaba da sarrafa dukiyar da ke hannunsu, saboda suna da dukiya mai yawa. Wannan akwai, to wasu kuma sai su ruɗe akan haka. To sannan kuma a cikin 'ya'yansa akwai wanda ya kira Abdullahi al-Abtah. Me yasa ka kira shi al-Abtah? Wasu sun faɗi cewa wala Allah yana da katon kai haka, wasu kuma suka ce a kafafuwansa ne a gwame yake da shi. Menene yake yana kwashaf, menene ake kiran shi ne wanda ke da buɗaɗɗun kafafuwa? To kafafuwan sa buɗe suke, shi yasa ake kiran shi al-Abtah. Al-Abtah yani al-Afraj a ma'anarsa kenan. Abdullahi al-Abtah kuma ya zama karkatacce, shi kuma dan Imam Sadiq na cikin sa, zuwa gare shi shi a fadafiyya suke koma. Sai da a cikin al'umman nan ta musulmi aka samu waɗanda suka bi wannan Abdullahi al-Abtah ɗin, su ne shi a fadahiyya, duk da sun ƙare sun ƙaura amma sun yi tsawon rai. Menene yake haifar da a wayannan da'awoyin? Na farko wayanda za su yi su masu son zuciya ne, sannan kuma a samu a rudar da mutane. Abin da ke haifar da haka nan shine a mahukuntan Umayya da mahukuntan Abbasiya a lokutan daban-daban. Musamman Imam Sadiq ya rayu da halifofi guda biyar, halifofin ƙarshe na Banu Umayya guda uku, da kuma halifofin biyun farko a Safa na Banu Abbas da Mansur Dawaneke wanda Abu Jafar, wanda shine kuma wanda ya kashe shi. Sai ya rayu da wayannan guda biyar din. So saboda haka kullum hankoransu shine su shigar da aƙida, su samar da wani tunani wanda za su tafi da mutane a kai, kuma sai a rude akan haka. Saboda haka a ƙarshe abin da nake son ce kullum ya zamanto akwai abin da mu za mu, akwai abin da ko da imami ne ba zai iya yin shi ba, matuƙar kai baka kuduri ba, dan Allah baka zaɓi a hannunka. Akwai abin da ya wajaba gare mu dan mu a yi maintaining shiriya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Mukan yi addu'a, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Sannan kuma ya zamanto zuciya da ƙofa a buɗe take, ka bar ma zuciyanka a duk lokacin da gaskiya ta bayyana gare ka karara, wannan gaskiya ita za ka yi aiki da ita, ba tare da la'akari da cewa wannan amfani na yana tare da wannan ko amfani na ba tare da wannan ba. Arziki na Allah ne, amfanonin duniya da ɗaukaka ta Allah ce. In Allah subhanahu wataala ya so ya ɗaukaka ka a ko ina zai ɗaukaka ka, ko da baka yi intima'i zuwa ga wani guri ba. In ya so ya kaskanta ka, komai intima'in ka zuwa ko ina sai kaskanta ka. Wannan hannun Allah yake, baka da wani ƙarfi a kansa. Ka san tare da wannan. So duk wani amfani da kake dakonsa, idan ka bi wani rashin gaskiya, wani abin da ba daidai ba ne ba, to wannan al'amari din ba dole ba ne ya zo gurinka. Sai ya zamanto kuma babban asara ne, kai asarar duniya, kai asarar lahira, wanda kuma ba ma san haka nan. A addini ba a yin shi kamar yadda Malam Bashir ke yawan faɗa mana, addini ba a yin shi dan ba wanda zai yi addini dan ya shiga wuta. Ai kullum ana yin addini ne dan a tsira. Saboda haka nan kullum ya zamanto tsiran shine kuma mahanganmu na farko, ya zamanto kuma shine abin da muke ƙoƙarin yi. Idan a cikin ƴaƴan Imam Sadiq an samu wanda ya kai haddin da Imam Sadiq na girmama shi tare da ba imami ba ne, Ismail al-Afraj, aka kuma samu Abdullahi al-Afsah daga cikin ƴaƴan Imam Sadiq, wanda kuma ya zo ya bauɗe ya lalace tare da ɗan Imam Sadiq ne salamullahi alaihi, malamin Imam Maliki, malamin Abu Hanifa, wanda Abu Hanifa yake cewa la sanatani la halakan umma, wanda Imam Malik yake cewa ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, zuciya ba ta taba kan wanda ya fi ilimi da falala na irin Ja'far bin Muhammad ba. A cikin Muwatta Malik ne zaka samu hadisin Imam Ja'far Sadiq.
A cikin Muwaɗɗa ta yanzu za ka samu hadisan, wato mu muna amfani da muwaɗɗan ruwayar Maliku, a ruwayar Nafi'u ko ita ce muke amfani da ita. To a cikin ta ma za ka samu abin nan, za ka samu a ruwayoyin. Na ji Shehu Dahiru Bauchi wani lokaci ya fara sharhin da ya zo hadisin da aka kawo na Imamu Ja'far Sadiq ko na Imamu Bakir, ya ce to wannan hadisin Ahlul Bait wannan, sai ka ji muryar shi ta duka ƙasa, sai ya rusuna, an ɗaga musu hannu. Kun kuma ji abin da malamai suka faɗa, malamin da ya gabata dangane da Imamu Sadiq da Imamu Ja'far, da kuma abin da Malam Sani ya faɗa dangane da kasancewan alaƙar Imamu Malik da kuma Imamu Sadiq. Yana girmama shi iyakan girmamawa, yana mutunta shi iyakan mutuntawa, ya kuma yi tasiri a rayuwarsa da yawa, tare da cewa ɗauke wata maza. Wannan ɗabi'ar lokacin ne. Imamu Shafi'i almajirin Imam Maliki ne, amma yana da mazhabarsa daga baya. Shi kan shi ma ya saba mazhabarsa, mazhabar Masar daban, mazhabar Iraki daban, duk ya rayu a cikin su. Da ya zo ga unsurin zamani da unsurin makani sun sauya, sai sauya fatawa. Saboda haka nan mabani da mutum ke iya ɗauka yana iya tasiri wurin sauya fatawoyinsa, ba matsala ba ne. Marajayin shi amma akwai wanda suke sauya fatawoyinsu, su yi fatawa yau, wani lokacin kuma su yi fatawa, ko kuma su yi fatawa a wancan nahiyar, a wannan nahiyar kuma su yi wata fatawa daban. Wannan yana iya yiwa haka. Saboda haka dan mai ƙoƙari kullum mu mallaki sanadarorin ci gaba, ba hawan ba, sauka. Wato ba samun shirya ke da wahala ba, tsira da shirya ɗin nan, musamman a wannan zamanin wanda ake kulla mana, ake kullawa, ake kullawa masoya manzan Allah, ake kulla maka saboda son manzan Allah. Da wannan sigan da masu maulidi suke tadi yana barazana ga mafiya ga makiya addinin musulunci da yawa. San Ahlul Bait da irin wannan sigar da yan Shi'a suka ɗauka ya mai da Musa da yarware, sai ma struggle muke ta yi a duniyar mu samu fahimtar juna, a fahimce mu, a ba mu dama mu rayu rayuwa na lami lafiya. Ahlul Bait haka suka rayu, ba babu akalan mulki a hannunsu, tare da su ne suka fi kowa cancanta. Ga isma tare da su, ga shiriya tare da su. Qur'ani ya ce ma su ne za su shiryar, manzo Allah ya ce su ne za su shirye, ba wasu su ba. Amma ba ba da dama ba a bata wannan yau, a lalata wancan yau, a sukurkuta wannan gobe, amfani da siyasar ƙarƙashin ƙasa. Innal muluka idza dakhalu qaryatan, haka Qur'ani yake faɗa. Alquwwatu aminene aljuz'iyyatu fi quwwati aminene almuhmalatu fi quwwati aljuz'iyya, an ce ba dukan muluku ba, haka ne a kamar yadda ilimin hankali ce, amma dai galibin muluku idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillata. To abin da muka gani kenan a Umayya da sai su juya, sai mizani ya sauya, masu ɗaukaka sai su zama wasu abu daban, masu kaskanci sai su zama wasu abubuwa daban. To Allah Ubangiji muna roƙonka da ka tabbatar da kafafuwan mu akan shari'a, ka ƙara buɗe kuma idanuwan mu ƙara ganin shari'a a ko ina take da mu bita, ka kuma ba mu haƙuri da kuma jimiri na karɓan gaskiyar da muka ganta a ko ina muka ganta, a kowane guri muka ganta, dan alfarman manzonka. Wannan tafiya ce ta farko, ba iyakanta kenan ba, amma fa akwai juriya da haƙuri da yake da buƙata akan shari'a. Imamu Zainul Abidin a cikin du'a yana faɗi, wanda zan karanta mana shi, ya ce: Allahumma rzuqni bi hudan salihin la astabdilu wa tariqati haqqin la azigu anha wa niyyatu rushdin la ashku fiha. Ka gani kenan, ka samu shirya ba shine abin ba, amma dawwama akan shirya. A zanta na wani malami watanni kafin wani ciki na ma shiga nuna kafin bar Iran, sai na gan shi a yana bayani, an gama Ashura, sai yana bayani, dattijo ya kai shekara 70, ya faɗa ya ce shekarar shi 70 da wani abu, kuma cikin shekara 70, shekara 40 yana hawa mumbarin Imam Hussein. Ya ce shekararsa 40, wannan maganar da zai faɗa bai taɓa waɗanda a mumbari ba a shekara 40 ne. Ya ce yan uwa, ku kula ko da da akiba. Ya ce kar ka ba kanka tabbas a samun shirya ita kadai, ku kula da akiba. Ya ce kun ga da yawa daga cikin waɗanda suka kashe Imam Hussein sun kasance tare da Imam Hussein a baya. Wasu su ne ma sun rubuta mai Imam Hussein akan cewa a ƙarshe sai suka samu kansu a ina? A cikin sojojin da suka kashe Imam Hussein. Wasu su sun shiga cikin da suka datsa Imam Hussein salamullahi alaihi. Wasu kuma ga Hurr Ibn Ziyad ar-Riyahi, wanda ya amfana da daman da ya samu, shine ya tare Imam Hussein salamullahi alaihi a lokacin zuwansa a Karbala. Shine da sojoji mutum 2000 shi ya fara tare Imam Hussein salamullahi alaihi, ya hana shi zuwa Kufa, shi ya fara tsare shi. Amma a ƙarshe kuma wasu ruwayoyi suna cewa ɗan shi ne farkon shahidi a tare da Imam Hussein salamullahi alaihi. Lokacin da ya tashi tuba, haka ya sanya takobi a hannunsa, haka ya sa aka rufe masa fuskarsa. Yan uwansa sun gani sadauki ne, ana kiran shi Hurr, sadauki ne sosai, baya tsoron wani abu. Ranar sai suka ga yana wani irin Al'amari da Imam Hussein ya bayani ya cikin bayanansa, suka tambaye shi: "Malaka ya Hur, menene ya same ka kuma? Ba mun ga ka shiga wani hali da baka saba shiga, tsoro ne ya kama ka yanzu kuma?" Sai ke cewa: "Khuyyirtu bainal jannati wan nar. Zuciyata ta ga gaskiya baro baro, yanzu an bani zaɓi tsakanin wuta da aljanna, kuma deciding nawa ne, an bani a hannuna." Da yawan mun shiga wannan halin ko mun shiga ba ban sani ba. Kaga baro baro, ko ka je wuta ko ka je aljanna, gashi interest na duniya yana nan a aljannar duniya, yana nan a wutar lahira. Aljannar lahira yana nan kuma a wutar duniya. Azabar duniya zaka shiga in ka karɓa, kana kallon ta gata, mutuwa, kisa, wulakanci, baka da tabbas menene za a yi maka, karya maka arziki, karya maka kasuwanci, lalata lamarinka, koranka a gurin aiki, raba ka da matanka, shiga tsakaninka da 'ya'yanka, ga sunan duk kana kallon su, amma kuma kana da tabbas na aljanna cewa yana tattare da. Amma mu irin wannan kawai sani tawfiki ne zaman to ka gani, khuyyirtu bainal jannati wan nar. Sai sa aka rufe idansa, ya sa aka sa takobi akan Alqur'ani a wata ruwaya, sai ya dumfaro Imam Hussein sallallahu. Mutane suka ce mai Imam Hussein ga Hur ya zo. Imam Hussein ya fito je da shi, sai ke cewa: "Ba dan ni ba da ba a tsare ka ba. Duk abin da zai same ka a wannan gurin yanzu, to ina da hannu akai, dan ni na fara tsare ka a wannan gurin. Sawa'un wani zai tsare ka ba ni ba, wani zai tsare ka ba ni ba, amma dai ni na tsare ka da yanzu. Kuma gashi yanzu ma yanzu ba a hannu na lamari yake ba. Wasu sun zo da an zo da sojoji mutum 4,000, bayan nashi na 2,000 sun zo mutum 6,000. To ga yanayin yanzu kuma ba ni ne kwamanda ba, ba zan iya canza abin da na kirkire shi ba, bannan da na kirkira ba zan iya canza ba. Yanzu kana ganin akwai tuba, tun da tuba na koma zuwa ga Allah." Imam Hussein salamullahi alaihi yake ce mishi: "In ka tuba, me zai hana Allah ya karɓe ka?" Wasu shirka suka yi wa Allah subhanahu wataala, amma da manzo Allah ya zo da shiriya suka karɓi shiriyan, kuma suka zama daidaitattun mutane, kuma suka mutu akan shiriyan. In ka tuba Allah zai karɓa. Imam Hussein ya kwance masa wannan da hannunsa, ya rungume shi, ya ce: "Kai dan uwanmu." Sai gashi bayan wani lokaci ya yi shahada. Yake cewa Imam Hussein ya je gawansa kafin ya mutu an kakkashe shi, bayan ya ba da ɗansa shi ma an kashe shi. Yake cewa: "Ya fi na Rasulullah, hal addai, shin na sauke wannan nauyin?" Yake ce: "Allah ya saka maka da alkhairi, anta hurrun kama sammatka ummuk, ka zama mai yantacce da uwarka ta kira ka, ka yanta, wato babu yantacce irin ka, ka zaɓi lahira akan duniya tare da wannan wahalar yanzu za ta ƙare ka wuce." Sai ga Imam Hussein yana yi masa makoki. Ka ɗauki mutumin da Imam Hussein zai masa makoki. Imam Hussein yana zubar da hawaye saboda shi. Kowannen mai koma gida, yan uwa, tsakaninmu da Allah mu gyara a daren yau. In Allah ya kai ka daren, in Allah ya kai ni daren, in ka koma kar ka kwanta sai ka daidaita tsakaninka da Allah. Abin da ke tsakaninka da Allah ɗin nan sai ka yi ƙoƙarin ka warware kafin kai bacci, kuma ka tuba taubatan nasuha, kuma ka yi ma Allah alƙawarin ba za ka ƙara kuma alƙawari tsakanina da kai, ya Allah, laifi kaza da nake yi ni na sani, kai ka sani, Ubangiji ba zan ƙara koma zuwa ga wannan laifi. Ubangiji zai karɓe ka hannu bibbi, abun mamaki ne Allah ta'ala, hannu bibbi Allah zai karɓe ka. In ka je wa Allah da gudu, in ka je ma Allah da sauri ya zo maka da sassarfa, in ka je masa da sassarfa ya zo maka da gudu, in ka je masa da tafiya da sanda ya zo maka da tafiya shi. Duk speed din da ka je wa Allah sai Allah ya ƙara na zuwa ya karɓe ka. Innahu kana tawwaba. Allah Ubangiji muna roƙonka dan alfarman mai wannan rana, dan alfarman manzon Allah, ya Ubangiji Allah ka yafe mana abin da ya gabata na zunuban mu, abin da muka lizumce shi a yanzu. Ya Ubangiji, alƙawari tsakaninmu da kai ba za mu ƙara ba. Ya Ubangiji mun tuba, Ubangiji Allah ka karɓa mana dan alfarman manzon. Ya Ubangiji kar ka fitar da mu daga wannan duniya har sai ka yarda da mu. Ya Ubangiji kar ka kona mu da wuta, kar ka sa mu cikin makiyanka da a duniya muke tabara a gare su. Ya Ubangiji ka tashe mu tare da masoyanka, ka tashe mu tare da waliyanka waɗanda a duniya muke ƙaunar su muna sha'awar su. Ko akwai sabon Allah tsakaninmu, ko akwai laifuffuka tsakaninmu, ya Ubangiji ba ma inkarin rububiyarka, ba ma inkarin uluhiyarka, ba ma jayayya da tauhidinka, ya Allah, ba ma jayayya da manzanka, muna kaunarsa ƙauna ta hakika cikin zukatanmu. Ya Ubangiji wannan ya isa ya zama uzuri wanda zaka gyara halinmu kuma ka karɓe mu kuma ka shigar da mu aljanna kuma ka samu tsira mu rabauta dan alfarman manzon Allah. Allah Ubangiji ka karɓe mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.